Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na 7. Mustapha kam ya shigar mata zuciya, sai dai har yanzu akwai haushin marin da ya falla mata. Suhaila ta shiga damuwa na rashin samun kulawa daga Barak ɗinta. Wai dama akwai ranar da Barak zai iya nuna mata halin ko-in-kula? To ma namiji ya bi maganar mahaifiyarsa bare ita mace? Ta san Mubarak ya fi ta gaskiya. Anya za ta iya haƙuri da shi? Maminta ta same ta ta yi nisa cikin tunani. Tana ta yi mata magana amma ba ta ji ta ba, saboda haka sai ta ce, "Ke lafiyarki kuwa?" Ta ɗago a razane ta ce, "Mami, babu komai." Ta ce, "Da komai, ke ban da tsiyarki ba dai kina ɓata wa kanki lokaci kan matsiyacin yaron nan ba." Ta zuba wa mahaifiyarta ido tana mamakin furucinta, sai ka ce ba ɗan 'yar uwarta ba. Ta ce, "Ki tashi ki shirya kina da baƙo, kuma ki sake na ji wani abu sai ranki ya ɓaci. Sha-sha-sha, ana nuna miki inda za ki huta kina janyo wa kanki wanda bai da shi, ba shi da kuma hanyar samu. Ko kina tunanin ɗan abin da ya samu zai isa in amince? Ni fa ba ni da ra'ayin wannan auren, gwanda ki fidda ranki a kai, kin gane?" Ta gyaɗa kai ta fita. Suhaila ta yi da na sanin zuwanta Abuja, saboda wani maƙocin gidan su Yusra ne tun da ya ƙyalla ido ya ganta shi kenan ya rikice. Domin matarsa ta rasu sakamakon haɗarin mota. Yaron su ɗaya Khalid Musbahu Muhammad, ɗan asalin garin Gombe ne, Bafullatani. Yana da uku-uku a fuskarsa, mutum ne mai fara'a kuma ya ɗan manyanta. Ta shirya ta same shi a falo an cika shi da kayan cima iri-iri. Ba ta yi mamaki ba saboda sanin halin maminta. Ta rinƙa watsa masa kallon raini da wulaƙanci, shi kuma yana yi mata kallon ƙasan ido. Ya gani amma da yake yana son ta sai bai nuna ya gani ba, ya ce, "Ranki ya daɗe, barkanki da yini." Ta share ta yi shiru kamar ba ta ji ba. Ya sake maimaitawa sannan ta amsa, "Ina ta zumuɗin ki amsa sai na ga kamar ba ki yi murnar ganina ba." Ta yamutsa fuska ta ce, "Kusan haka ɗin kenan." Ya ji zafin maganar sosai, wayarsa ta soma ringing ya ɗauka ya ce, "Hello my boy." Na sauka, ya ce, "Yanzu haka ina tare da antin naka." Ya dube ta ya ce, "Khalid ke gaida ki, ya ce in baki." Ta amsa ba don ta so ba, yaron ya gaisar da ita ya ce, "Next in Daddy zai zo Kano zan biyo shi in ganki. Ina son ki, saboda Daddy ya ce kina da kirki kina da kyau za ki kula da ni." Ta ce, "To shi kenan Khalid, sai kun zo ɗin." Ta ba wa mahaifin nasa suka ci gaba da hira. Har suka kammala bayan ya kashe wayar ya ce, "Kai, Khalid na son ki sosai." Ta ce, "Uhum." Ya ce, "Ina son Khalid saboda yaron na da hankali ga haƙuri ga ƙoƙari. Kin san bayan rasuwar Marwa na yi aure ta wahalar da shi, duk sanda ya ji an ce zan yi aure sai ya ce shi kam in mayar da shi Gombe." Musbahu sai da ya ja ra'ayinta suka yi ta yin hira a kan Khalid. Musbahu ya samu karɓuwa wurin Mami ne ta inda ya yi labarin abin duniya, har ta kai iyayensa sun zo tambaya. Suhaila ta samu mahaifiyarta a cikin bedroom ɗinta ta ce, "Mami." Ta dube ta yayin da take ƙoƙarin rufe zip ɗin kayanta. Ta aje kayan da ta ɗauko kan gado ta mayar a hankali kan Sumayya ta ce, "Ina jin ki, kin yi shiru, ke nake sauraro." Ta ce, "Mami, gaskiya ba na son Musbahu, Barak nake so. Kin san ba zan iya rayuwar aure in ba da shi ba." Ta ce, "Ko? To bari ki ji, ko ubanki a tafin hannuna yake bare ke. Aure in kin ga an fasa ke ce ba ki da rai, ke ɗin ƙwalli ɗaya mace in ga samu in ga rashi. Wallahi ba ki isa ba, kada in ƙara jin kina yi min maganar Mubarak ɗan matsiyata. Me suke da shi?" Ta ce, "Mami, a tunanina ɗan 'yar uwarki ɗanki ne. Da kenan, amma a yanzu muna zamani daga kauri sai gwiwa." Ta ci gaba da shirinta, ta ce, "Zan yi maganin Halima ba Mubarak ba. Don na san ita ke sanya shi saboda kwaɗayi. Ina so ke kuma daga yau ki sa wa ranki kin zama matar Musbahu." Ta ɗan karyar da kai ta ce, "Mami, na yarda zan auri Musbahu a dalilin in yi miki biyayya. Amma ba na son sa, ina roƙon alfarma a gare ki. Ki taimake ni, ki haƙura kada ki je gidan Baba Halima, domin za ki sake sa masoyina ya tsane ni. Kin san Mubarak ba ya son damuwar mahaifiyarsa. Tuni shi ya fita daga harkata, ni ce na nace." Ta harare ta kamar ta rufe ta da duka don haushi ta ce, "Amma kuwa kin zama sauna, banda ke ɗin 'yar banza ce me za ki yi da shi? Ai komai kyan surarka in baka da kuɗi baka haɗu ba. Amma zan yi maganin abin, fice ki bani guri sokuwa mai ban haushi." Mami ta ci gaba da shiryawa, da kanta ta ɗauki mota ta fita, sun yi da wata ƙawarta Larai za su anguwa. To sai dai ita Laran ita 'yar rakiya ce, kuma sai bayan ta fito take sanar da ita yanzu haka suna hanyar Bida. Sun samu labarin wani malami mai zafi a can. Ta ƙunduma mata zagi ta ce, Amma kin san ina da matsala da yarinyar nan shine kika ƙi gaya min? Ta ce, ni ma yau na samu labarin, kin san ku masu maza kuna da matsala ba kamar mu ba. Ta ce, to shi kenan, in kin je ki bashi waya zan yi masa bayani. In ya so ko ta banki sai in turo masa kuɗin. Ta ce shi kenan. Tana kashe wayar ta kai tsaye gidan ƙawarta ta nufa. Mubarak da Mustapha suna zaune tsakar gida da yake lokacin zafi ne, sun fito da fanka. Mustapha ya rufe idanuwansa tamkar mai bacci, shi kuma Mubarak yana yi wa Ma ɓarar gyaɗa. Mami ta yi sallama ta shigo tana wani taku, tana wani yi wa gidan kallon sheƙeƙe. Halima na ganin haka gabanta ya faɗi don ta san ba da alkhairi ta zo ba. Sannu da zuwa, ta faɗa ta miƙe, shigo daga ciki. Ta yamutsa fuska, ba zama na zo yi a akurkin gidan naki ba. Jin haka ya sanya Mustapha buɗe ido ta ci gaba da cewa, na zo ne in gaya miki ki gaya wa ɗanki na yi wa ‘yata miji, babu shi babu ita. Ni ba na son ƙwarzaba. Ina magamar kaska da kifi? To ni na yi wa ‘yata miji, ki faɗa mishi. Na zo in sanar miki ta samu miji wanda ko direbanta ya fi ɗanki matsayi. Ita kam tana jin ta ta kasa yin komai saboda tsabar mamaki. Mubarak na kallon maɗinsa sai ya ga ashe kuka take. Ai ko ya zabura ya ce, wai ni ne na ce miki ina son Suhaila? Ni ban ce ba, don Allah mami ki daina aibata min uwa tunda ba ma zuwa maula. Ta yi sororo ta kasa cewa komai ta ce, kina jin ɗanki zai min ɗibar albarka? Mustapha ya ce, ki zo ki fita don ma ta haifi ƙarfi. Yanzu za mu iya gwaggwabje ki, ba a san 'yar taki. In kin isa ki aure ta, mara zumunci da zarmewar zuciya. Mamaki da tsoro duk sun dirar wa Mami. To kai kuma awa? Kare min kallo daga sama har ƙasa, ba ƙaramin mutum ba ne. Ba alfahari ba, gidanki akurki ne a kan gidanmu. Ya nuna ma, kin ga wannan yanzu nake jin son ta da ƙaunarta a cikin zuciyata. Ko bayan ran Mubarak zan kular masa da mahaifiyarsa, kuma ko bata haifi Mubarak ba a yacce take da kyan zuciya lalle kowa zai amshe ta. Ya kuma riƙe ta ba tare da ya tozarta ta ba. Amma ke in ba naki 'ya'yan ba, lallai kowa a duniya zai juya miki baya. Ban taɓa ganin mutum mara zumuncin ki ba, kin san muhimmancin zumunci kuwa? Don Allah ina kiran ki da murya mai ƙarfi ki san matsayin ma a gurinki, ki san muhimmancin zumunci. Domin zumunta aba ce mai matuƙar muhimmanci, kina son shiga cikin haƙƙin Allah. Domin Allah shi ya ce a yi zumunci, duk mai yin sa ranar ƙiyama, duk mai yin sa zai zauna cikin inuwa wacce ba kowa ke zama ba sai mai zumunci. Mami ta yi shiru ta kasa taɓuka komai. Illa ta juya a fusace tana ƙunƙuni, wanda ko ni Maman Shirin ban ji me ta ce ba bare in yi muku tsegumi. Ma ta dube su duka biyun ta ce, kuna da hankali kuwa? ‘Yar uwata ce fa. Mubarak ya ce, mun sani, ke kike son ta, ita ba son ki take ba. Dan ba ki da kuɗi, ba ki da wata rana da za ki yi mata a ganin ta ma. Ina roƙon Allah ya yi min arziki, zan jiyar da ke daɗi mara misaltuwa. Dan ba na iya haɗa son ki da na kowa, duk wanda baya girmama min ke, ba zan girmama shi ba. Ina son ki son da ba kowanne ɗa nake yi wa mahaifiyarsa ba. Shi kan Mustapha yana jin su bai iya cewa komai ba, amma yana mamakin irin son da Mubarak yake yi wa maɗinsa. Izza tana zaune cikin yanayi na damuwa yayin da Surayya ke gefenta tana kallon ta. Ta ɗan kai mata bugu ta juyo ta ƙura mata ido suka yi face to face ta ce, ke me ke damun ki? Izza ta ce, ni akwai mai damuna a duniya kamar ni? Ta ɗan harare ta ta ce, me damuwar? Ta ce, kin san ya zan yi da son Mustapha kuwa? Cikin zuciyata? Ta ce, ki kasance mai afuwa a gare shi. Allah Subhanahu wa ta'ala shi ma in muka yi masa laifi yana yafe mana, kuma yana son bayinsa masu yafiya. Ta ce, in na yafe masa, yaya 'yan uwansa da danginsa za su amshe ni a matsayina na kurma nakasasshiya? Kin san ku masu kunne ba ku aje komai ba sai gulma, sai munafurci. Furucin bai yi wa Surayya daɗi ba, amma inda sabo ta saba da halayyar 'yar kurma. Izzat ta ce, gulmar me muke muku? Ta ce, a to in kun yi da mu ba ma yi, ba mu ji ba ai. Allah yana jin ku, kuma zai saka mana. Dariya ta kama Surayya amma sai ta matse saboda tsoron faɗa da Izzat, dan faɗanta baya mutuwa. Ta dube ta ta ce, yanzu shawara kike nema ko koya kike so a yi? Ta ce, ni na san ina son Mustapha, to abin da nake tsoro Mustapha zaman da shi ina ganin akwai matsala. Domin ya kasance mutum ne mai zafin rai. Ta ya zai rinƙa haƙuri da ni? Amma na sani ina son sa. Ina so in tursasa zuciyata ta rabu da shi. Domin sanin yacce rayuwata take, ina ganin shi ne rufin asirina. Domin jinin ka ma ya ƙi ka bare bare. Surayya ta ce, baki ji Hausawa sun ce daɗin zama sai bare ba? Amma kuma ranar naka sai naka.
Hawaye ya zubo wa Izzat ta ce, "Ban san yacce aka yi har na yi sakaci so mai zafi ya shiga zuciyata ba. Ba na jin zan iya rayuwa in babu Mustapha." An sanya lokacin bikin Suhaila wacce har yanzu zuciyarta tana ga Mubarak ɗinta. Ta so ganinsa tun kafin faruwar haka amma Allah bai nufa ba. Ta tsangwami rayuwarta duk ta fige ta rame ainun. Ita kanta Mami dan ta da hankalinta ya tashi domin tana son 'yarta sosai. Ta sani in har ta amince ta auri Mubarak to me na sama ya ci bare ya ba wa na ƙasa. Ƙarshenta ka siyar da akuyarka ta dawo tana ci maka danga. Lallai abu ne da ba zai yiwu ba. Mai zai kawo mata? Me yake da shi? Ina zai aje 'yarta? Ina ba zai yiwu ba. Lallai dole ta zage don ganin ta fatattaki duk wani abu da yake neman kawo mata matsala. Suhaila ce zaune a cikin ɗakin Baba Halima ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ma, don Allah ki yi haƙuri akan duk abin da Mami take miki. Wallahi duk zugar ƙawaye ce, duk inda na so ta gane ta ƙi ganewa." Ma ta ce, "Haba Suhaila, ai ni komai ya wuce a gurina. Ni ban riƙe ta da komai ba, na san Mubarak ɗana ne na gari. Ina alfahari da tarbiyyar da na masa, na san ba mu da komai, amma tarbiyyarsa zai sa ya shiga cikin kowace al'umma. Ni na san idan halayya ce, to lalle duk inda Mubarak ya nemi aure za a ba shi. Ke kuma haƙuri da shi domin aure da ke da shi ba zai yiwu ba. Ki bi son ran mahaifiyarki shi ne abu mai muhimmanci. In kin yi mata biyayya na san za ki ji daɗi gaba. Ki sa a ranki, dama Mubarak ba mijinki ba ne." Banda kuka ba abin da Suhaila take yi. Mama na haƙura, amma ban jin daɗin yacce Mubarak ya tsane ni, ya ƙi jinina. In na tuna ina damuwa saboda ni 'yar uwarsa ce. Zan yi zumunta da ku ba ruwana da lamarin Mami. Ita ma ta san akwai ranar ƙin dillanci dole ne za ta gane ɗan uwa ba abin banza ba ne. Mubarak ya shigo ganinta ya sa ya ɓata rai tare da shan kunu ya juya ba tare da ya ce komai ba. Suhaila ta kalli ma ta ce, "Kin gani ko ma?" Ta yi murmushi ta ce, "Mubarak." Ya dawo ya ɗaga labule ba tare da ya shigo ba ya ce, "Ma gani." Ta ce, "Shigowa za ka yi." Bai yi musu ba ya shigo ya samu guri ya zauna. Ta ce, "Mubarak, a tunanina namiji ya fi mace hankali da hangen nesa. Ba ɗabi'arka ba ce riƙo, ina ganin lokaci ya yi da za ka haƙura, tunda komai ya zo ƙarshe, ma'ana ita Suhaila aurenta ya zo." Har cikin zuciyarsa bai ji daɗi ba, zuciyarsa ta rinƙa zafi, ya dinga jin ƙunci domin yana son Suhaila. To ya zai yi tunda tsohuwarta mai idon cin naira ce? Ita kam ma ta gano sauyawar da ya yi, ta san an cuci ɗanta don yana son Suhaila. Sai ta ce, "Ka haƙura ku yi zumuncinku, bai kyautu ka dinga nuna ƙyamatar Suhaila ba, domin ba laifinta ba ne." Ya sunkuyar da kai ya kasa cewa komai. Suhaila ta ce, "Ka yi haƙuri Barak, duk wanda zan aura ba na son sa, dole Mami ta yi min. In kana gaba da ni kana wahalar da zuciyata." To masu saurare, bari mu dakata.